Allah ya ce, "Walaqad jitumuna furada," za ku dawo mana furada ɗaɗɗaya, kamar khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku tun karon farko, meaning kamar yadda uwarka ta haife ka. Wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ce duk abun da kuka samu a duniya, a nan duniya za ku bar shi. In kun tashi dawo, ku dawo kamar yadda aka haife ku ba komai, haka za ku koma ba komai. Na faɗa, duk wani shugaba ko ɗan siyasan da mutuwan Buhari bata ishe shi wa'azi ba, ba abun da zai faru a duniya wa'azantu. I'm very happy. Na ga da yawa daga cikin ministoci, senatoci, manya-manyan mutane a gabansu aka binne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wayansu ma suna ɗaya daga cikin wayanda suka binne shi. Kuma wannan shine bambancin adalcin Allah da adalcin ɗan adam. Yanzu mu 'yan adam, idan kai bako, zaka duba wani irin bako kai. Akwai bakon da zai zo gidanka ba ya ga ya fi ƙarfin ka ajiye shi a gidanka, he ka kama mar hotel ko nawa saboda girman shi ko darajar shi. So shi adalcin Allah ba haka ba ne. Ko kai shugaban ƙasa, ko kai gwamna, ko kai sanata, ko kai sarki, ko kai talaka, duk wanda ya mutu, wannan ramin da kuke gani, billahi allazi, a nan za a binne shi. Inna akramakum indallahi atqakum. Shi Allah ya ce a wurin shi wanda ya fi wani shine wanda ya fi wani tsoron shi. Talaka wanda bai taɓa mallakar ₦100,000 nashi ba, idan ya fi Buhari a wurin Allah, billahi allazi, Allah zai faɗaɗa mar kabarin shi, yalwata mar, Allah ya samar kayan jin daɗi a cikin kabarin shi, ya ji daɗi, kabari ba zai tsuke shi ba. Duk mulkin ka, duk shugabancin ka, in ka gallaza wa mutane ba a ji daɗin mulkin ka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai sa kabari ya matse ka, Allah ya maka azaba tun daga cikin kabari. Na akwai azaban kabari. Me ya faru da Fir'auna? Allah ya ce, "Annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkilu ala fir'auna ashadda al'azab." Fir'auna shugaba ne, ya azabtar da mutane, ba su ji daɗin shi ba. Me Allah ya faɗa? Allah ce zai ɗanɗana mara azaba tun daga cikin kabari. Wa yawma yaqumu sa'atu adkilu ala fir'auna ashadda al'azab. Sannan ranar gobe kiyama kuma idan ya mutu za a sa shi a mafi tsananin azaba. Saboda haka shugabannin Najeriya, billahi allazi la ilaha illa, ku ɗau darasi da mutuwan Buhari. Kama khalaqnakum awwala marra, Allah ya ce za ku dawo mana kamar yadda aka haife ku. Lokacin da mahaifiyar Muhammadu Buhari ta haife shi, bata san zai shiga soja ba, bata san zai zama shugaban kasa ba. Ya zama shugaban kasa, duk inda zai je da escort, yana bacci sojoji na gadin shi, in zai ci abinci he an gwada, he an yi waye, he an yi waye. Bai da lafiya ma fi ƙarfi ya jinya a asibitin Najeriya, an kai shi asibitin London. To yanzu kuma ya mutu, an dawo da shi daga London din, an sa shi a cikin ƙasa inda za a sa kowane talaka, kowane talaka a nan za a sa shi. Saboda haka shugaban Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa jama'a, ku sassauta wa mutane wannan kuncin rayuwar da ake ciki. Idan kuka mutu, mutane ya su muku addu'a mai kyau, su roƙa muku Allah Ubangiji ya ji kanku. Ku duba Musa Umar Yar'adua, yana shugaban ƙasa ya mutu. Yar'adua bai kai shekara 3 akan mulki ba, amma duk Najeriya har yanzu ana Musa Yar'adua addu'a, har yanzu ana Musa Yar'adua addu'a. Ku duba Sardauna, ku duba Tafawa Balewa, har yanzu ba wai a arewa ba, ko a kudu ba kai zaka zagi wa'annan mutanen ka kwana lafiya ba. Saboda me? Saboda sun ba da rayuwarsu, sun tabbatar mutanen sun samu sauƙi a cikin rayuwarsu. Amma ku duba Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari ya mutu, daga ran da aka ji mutuwar shi, da yawa daga cikin 'yan Najeriya wayansu mutane suna murna, suna farin ciki. Wannan murna da farin ciki mun san ba daidai ba ne, mun yi magana akai. Amma na wani alama yake nuna maka? Yana nuna maka alama ne na mutane talakawan Najeriya ba su ji daɗin mulkin Buhari ba. Da yawa daga cikin malamai suna cewa wai 'yan Shi'a ne yawanci. In ka ce 'yan Shi'a suna murnar mutuwan Buhari, na yadda, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, da yawa kashi 30 ko 40 daga cikin wanda suke murnar mutuwan Buhari, na rantse da Allah ba 'yan Shi'a ba ne. That is the reality. Saboda haka akwai da yawa wanda ba 'yan Shi'a ba suna murnar mutuwan Buhari, wanda murnar ba daidai ba ne, amma in kana da hakki, kana da damar ka yafe ko kar ka yafe. Saboda haka shugabannin Najeriya, ku koyi darasi, ku ɗauki izina. Duk abin da ka samu a duniya, ka tara 'ya'yanka kuɗi da gidaje da za ka mutu ka bar su, kai kuma ka je can, duk mulkin nan da kai, wallahi Allah ya tambaye ka. Tunda Allah ya ce, "Summa la tus'alunna yawma izin anil na'im." Allah ya tambaye ka game da duk wani ni'iman da ya maka. Mulki kuma yana ɗaya daga cikin ni'ima. Saboda haka duk abin da ka tara wa matanka da 'ya'yanka, za ka tafi ka bar su da wannan abun, kai kuma ka je ka amsa koyi cikin kabari. Shi yasa Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Yace, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut." Kuma ya ce, "Ayyuhal ladzina amanu," ya ku wanda la tulhikum amwalukum wala auladukum, let not your property ko ƴaƴanka to deviate you, meaning daga ambaton Allah. Duk wani abun da Allah Ubangiji, whatever Allah has assigned you as a writing, so don't let any idiot to deviate you from doing it. That is just the reality. Ku duba wata aya a cikin Suratul Tauba.
Allah ya ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhsha." Allah ya ce kai, idan ma da matanku da 'ya'yanku da gidajenku da kasuwancinku da duk abin da kuka mallaka shi kuka fi so akan Allah da manzo, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi, ku jira har azaban Allah ta zo ya same ku. Saboda haka mulki siffan Allah ne, shi yake ba waɗanda ya ga dama a cikin bayin shi. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Idan Allah ya baka mulki, idan ka duba mutanen da kake mulka, ga a cikin su wayansu sun fika ilimin addini, a cikin su wayansu sun fika ilimin zamani, a cikin su wayansu sun fika tsoron Allah, amma sai Allah ya zaɓe ka ya baka. To Allah yana so ya ga me za ka yi. Ka sassauta wa mutane. Duk wani policy da za ku kawo, in mutane ba za su samu sauƙin rayuwa ba, kar ku kawo shi. Me amfani shi? Yanzu ku duba wani abun kunyan da ya faru. Buhari yana kwance a asibitin Ingila, Abdulsalam Abubakar yana kwance a the same asibiti na Ingila. Sannan waye waye ne na Buhari, shi ma yanzu ya mutu, ya bai da lafiya, an je an kwantar da shi a Ingila. Kwanaki Tinubu bai da lafiya, ya kwanta a asibitin Faransa. Muhammadu Buhari tun yana kan mulki, ba zan manta ba, yar shi Zara da za ta haihu an kai ta Spain, sannan ta wata 5 da ita da Aisha Buhari, wata 5 a Spain kawai saboda za ta haihu. Duk shugabannin Najeriya da gwamnoni, in ba ku da lafiya za ku je asibiti ƙasar waje, ku je ku yi jinya. To asibitin da ya hana ku ku mutu? Did that particular hospital prevent Buhari from dying? That is the question. Ƴaƴan ku kun yi su yi karatu a ƙasar nan, kun kai su ƙasar waje su yi karatu, kuma su gama karatun nasu. Mu da muka yi karatu a ƙasar nan kuma mu fi su komai, billahi allazi la ilaha illa huwa. Su gama karatu a ƙasar waje kuma mu fi su komai. That is just the reality. Saboda haka ƴan Najeriya, shugaban Najeriya, ya kamata ku yi hankali. Najeriya, ƙasa kamar Najeriya, giant of Africa, a ce har yanzu shugabanninmu suna zuwa ƙasashen waje suna jinya, which kind insult is this? Lokacin Buhari an kashe billions of naira, billions of naira, an yi renovate, an gyara asibiti na Aso Rock. Amma har Buhari ya sauka bai taba ɗansa ma ya yi rashin lafiya. Yusuf Buhari hatsari ya a mashin kankace mai ya fitar da shi Ingila. Duk 'ya'yan Buhari sun yi karatu a Ingila. To yanzu Buhari ya mutu, me yasa ba ku binne shi a Ingila, kun dawo da shi kun ajiye shi a nan? Saboda shugaban Najeriya, na rantse da Allah, ku mai da ku ɗau darasi, ku tsaya ku gyara ƙasar nan, ku kashe kuɗaɗe, ku gyara asibitoci masu kyau a ƙasar nan, ku gyara makarantu masu kyau. Lokacin Buhari ASUU ta yi strike shekara kusan ɗaya. Lokacin kuma ina ga ana cikin strike ɗin, yar shi Hanan aka nuna ta graduate a wani makaranta a Ingila. Shi yasa idan aka yi strike ASUU da ba kwa da saboda yanku ba sa karatu a makarantar. To wannan shine adalcin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi wani a wurin Allah shine wanda yafi tsoron shi. Idan kai mulki, kai mutane adalci, mutane suka ji daɗin mulki, ka mutu aka dinga ta maka addu'a na alkhairi. Wannan.